الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan lokaci a wannan gari mai albarka mai sirri mai daraja, wannan gari na Minkin Karofi wanda yake yankin karamar hukumar Ungogo ta jihar Kano, arewacin Najeriya. Yau muna wannan rana ta Juma'a 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 11 ga watan 11 na miladiya 2022. Muna maraba yanzu da masu kallon mu yanzu kai tsaye a inda suke a duniya, matuƙar sharaɗinsa ya cika a dandalai na fasahar sadarwa, musamman shafin Shura TV na Ɗarikar Tijaniya wacce take a nan jihar Kano, a shafin Facebook na Shura TV ko shafin M Aminu Mai Diwani TV ko shafin Faila TV ko shafin Ruhul Adab TV, ko wanda suke tarawa da mu akan manhajar nan ta YouTube na Amina A Faira, da kuma duk waɗanda za su iya samun wannan jilsa akan manhaji na YouTube in Allah ya yarda. Alhamdulillah, sun nemi dai a tattauna a cikin mintoci ko awa ko makamancin haka. Shi maulidi kamar yadda muke faɗa a kullum, ba wani abu ake kira maulidi ba a istilahi, a tattauna akan lamarin manzo Allah ko a watan Rabiul Awwal ko ma a kowane lokaci. Shi a tattauna halitta girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine maulidi a istilahi. Kuma wannan ko a cikin huɗu ba limami ya hau mumbari ya magana akan lamarin manzan Allah, ko a wani masallaci mutum malami ya jirsa ya faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta cikin Alƙur'ani, ta cikin hadisan manzan Allah, ta cikin sira, to wannan shine ma'anar maulidi. Kamar yadda mun sha wannan tarifat cewa maulud daga abin haihuwa ne, daga abin haihuwan nan mutum zai zama abin haihuwa. Amma akwai mauludul makani. Idan an ce mauludul makani, inda aka haifa abin haihuwa, kamar ka bayyana ƙasar Makka, to ita ce mauludu Rasulullahi. Bad bin Sidina yana cewa a karim bi ardil harami maulidi khairu mursali, ka girmama ƙasar harami, ita ce mahaifar fiyayyen manzanni, shine manzan Allah. To mauludu makan na manzan Allah shine ƙasar Makka, kuma zai ɗauka har zuwa unguwar da aka haife shi ko ɗakin da aka haife shi ko gurin da goshinsa ya sujjada ɗin nan da aka haife shi, mauludin Rasulullahi ne. Wannan shi ake kira mauludul makan. To akwai mauludul zaman kuma. Shi mauludul zaman zamanin da aka haifi abun haihuwa. To idan ka ɗauki mauludul zaman na Rasulullahi, in an tambaye ka a ilmance wani lokaci ne mauludul zaman na manzan Allah, to wannan zamani Allah ya ambaci wannan zamani a cikin Alkur'ani, zamanin da aka haifi manzan Allah ya ambaci shekarar, sura guda ya ambace ta, suratul Fili. Sababu nuzuli suratul Fili qadiyyar nan ta Abraha a al-Ashram wanda ya zo don ya ruguje ɗakin Ka'aba, saura kwana 52 a haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya turo tsuntsaye wa inda Allah yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan sababu nuzul hadhihi sura, waccan qadiyya ta Abraha wanda yazo zai ruguje ɗakin Allah, Allah ya turo waɗannan tsuntsaye.
Allah ya kawo duniya sabon juyi, ya kawo mata sabon samfur cewa yaƙi ta sama ya fi kowane yaƙi nasara. Ta nan ne za ka ga Turawa masu ƙere-ƙere sun fahimci cewa duk lokacin da ƙasa ta zama da ba ta da jiragen sama na yaƙi, ba ta da jiragai waɗanda marasa matukan nan, ba ta da nukiliya wadda take harbawa, to wannan ƙasa ta zama almajiran ƙasa, ta zama sai a juya ta yadda aka so. Saboda mai? Saboda ba ta iya yaƙi ba. Saboda Allah ya nuna duniya ta sama ake yin yaƙi a ci nasara. Wato kamar da Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. To wannan a shekara aka haifi manzon Allah, mauludin zamani kenan. To wannan shekara ana kiranta amul fili, shekarar giwaye. Sannan a zo maganar wata wanda aka haifi manzon Allah a mauludin zaman shine Rabiul Awwal, wato wa 12 ga Rabiul Awwal. In ka ɗauko Litinin, ita ma wannan rana za ta fassara maka mauludin zaman. To shi idan muka ce muna maulidi, maulud da da ake ta baba a kansa a duniya, amma yanzu duk abin ya yi ya lafa, saboda yanzu duniya ta fahimci cewa duk wani musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a tsaya a ita cece ku ce akan bambancin fahimta ya zama dolanci, ya zama kidahumanci. Shi sa ko a watan Rabiul Awwal da ya gabata, ranar 11 ga Rabiul Awwal ya kama wato ranar Juma'a, limamin Madina ya hau mumbari ya dinga maganar haihuwar manzon Allah, sai da Amina ta ga hasken nan, kai ka ce Faidal Ahmad yake karantawa. Wannan gida din aka dinga tura ta saboda mu yan midiya ne, da abin da ya taso midiya da mai rijista da wanda take social media, aka dinga yaɗa wannan al'amura. Muna da masu mutaba'a da mu a Saudiya, ma'ana har akwai yawmul waɗanda suke, wanda yanzu a wannan jinsa da nake, waɗanda suke bibiyan mu suke nashar abin suna tare da mu a yanzu, cewa har wata data suka saki ta alakoro kowa ma ya hau intanet ya browsing din abin da zai yi kyauta, saboda rana yawmul waɗanda suka kira abun. Su mutanen Saudiya sun fitar da wata rana yawmul waɗanda. To amma a ranar haihuwar manzon Allah kuwa, a haramin manzon Allah, Larabawa ne ga sunan suna ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan jayayyar an fahimci cewa an cuci mutane ta dasisa a cikin addini, an koya wa wasu al'umma zafin ra'ayi a addini, kuma zafin ra'ayin bayan shekara da shekaru ya zama na bai haifar mana da komai ba sai ci baya, saboda an mai da mu kidahumai, Yahudawa da munafukai. Wanda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a tarihin manzan Allah sai ka ɗauko jinsin kalar wasu mutane kala uku da suka cutar da manzan Allah. Na farko, mushrikan Larabawa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso a cikinsu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana level na shekaru ƙananu da gaskiya ya taso, da amana ya taso, da tawabu, da dukkanin dai makarimul akhlaq, da haka manzan Allah ya taso. Da kansu suka sa masa Muhammadu Amin, ma'ana mai amana. Amma me ya jawo aka samu baran-bara? Saboda su bautan gumaka suke, kafirin Larabawa. Amma manzo Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan yasa gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke yi sai ya zama sun kuma sarrafantar da manzon Allah. Sarrafantarwa tsohuwar Hausa ce. Ni ma a bakin shan wanti yana na haddace ta a ƙasar, ba a rayuwa muka yi da shan wanti dan Usman ba, domin shan wanti ya bana shekara 52 da watanni da rasuwa. Amma a tafsirar za ka yana cewa sarrafantarwa, saboda kada ma a fassara kishiyar gaskiya da ta danganci manzon Allah Ma wannan gaskasashen da suke da yazo ya ce a bautawa Allah shi kaɗai, sai ya zamana suna sarrafantar da manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan soyayya ta zama gaba, wannan gaskatawa ta zama sarrafantarwa, har ya zamana sun sa masa gaba, ya zamana sun cutar da shi, sun cutar da sahabbansa, sun cutar da duk wanda ya alaƙa da manzon Allah. Walau shawar salama a irin nan ne yake cewa qalawhu wa adawu utuwan falam yazal fi rizqin walinin murshidan kullu mubiki. Qalawhu, Larabawa yan uwan manzon Allah, Qurayshawa, Sun yi ƙiyayya ga manzan Allah, wa azauhu, kuma sun cutar da manzan Allah utuwan saboda shishiginsu, amma shi halinsa falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki, bai gushe ba cikin saukin hali, cikin laushin ɗabi'a, tunda Allah dama ya ambace shi fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda rahama ta Allah, kai rahama ce ta Allah ya Rasulullah. In kana neman ainihin rahmatul rabbaniya, manzan Allah shine ainihin rahmatul rabbaniya, sayyidina rahmatullah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fa bima rahmatin min Allah, saboda kai rahama ce ta Allah, linta lahu, ka zama mai saukin hali ya Rasulullah. Walau kunta fawwan galizar kalbi, da ka zama mutum mai kausasshiyar zuciya, mai zafin hali, lam faddu min haulika, da sun kauce daga gare ka, kowa ya gudu. Annabi ya ta gudu. Musharkan Laraba sun cutar da annabi, sun cutar da sahabbai, har wannan ya jawo zuwa hijira kala wajen uku: hijira Habasha ta farko, hijira ta biyu, da shi kansa hijirarsa da zai tafi Ɗa'ifa, wanda mun ɗauko tarihi wala Allah za mu zo wajen. To abin da dai muke so mu kawo maganar nan ta wato lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an yi maulidin makani, sai maulidin zamani, wato da kuma me maulud a istilahi. Maulud a istilahi, abin da ake kira mauludi a istilahi, ba ruwanmu da bambancin ra'ayinka, ba ruwanmu da wata aƙidarka, kawai in ka gaya mana annabi mu za mu saurare ka. Alga wata wala duk dai annabi za ka faɗa sai mu saurare ka. Me annabi ya faɗa, me annabi ya aikata, sunnan nan ta annabi, wato a istilahi, wato a tarihi na sunna, me ake kira sunna? Aqwalu rasulillah wa af'alu rasulillah aw taqriratu rasulillah. Wato abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya umarni ya ce ayi, to kaga wannan sunna ce, ko aikin manzon Allah wanda ya yi matuƙar bai zama personality ne na manzon Allah ba, wato khalisatan laka min dunil mu'minina, in ba wannan ba ne to aiki kaga sunna, ko kuma abin da aka yi a gaban manzon Allah. Gaya mana yana cewa wato wa khairu jalisi man yuraddidu zikrahu wa yuhibbu fatan yashdu bil abdahi lafiza. Shehul Islam yana cewa fiyayyen abokin zamana wanda yake yawaita maimaita wannan mu'jiza ta manzon Allah. Uhibbu fatan, ina son saurayin da ya shiru bidan lahi lafiza, yake rera yabon annabi, yake faɗar manzon Allah. Ko wani wurin ka je na uhibbuka hubban la yukayifu amrahu wa kullal ladhi hawaka aw man yuhaddisu. Abin da Shehul Islam yake faɗa nan yayi umumi saboda shi sunansa Shehul Islam, ba magana ce ta ya fahimci aqida kaza ko ra'ayi kaza ba, wannan shi zaka yi duniya yi kawai kira yake la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan a taru a riƙa tattaunawa a rayuwar manzo Allah wani abu ne mai haɗari in ba a san shi ba. Shi Allah annabi yake gani. In za ka je wa Allah, ka je masa da manzan Allah kurin. Shi za yake cewa uhibbuka hubban la yakayfu amru, ina son ka ya rasulullah, so san da ba zai yiwu a gane ya yake ba. Sai ce wa kullal ladhi, da duk wanda yake son ka, uhibbuka hubban la kullu amru kullal ladhi hawaka, ina son duk mai son ka ya rasulullah, duk wani mai son ka ya rasulullah ina son sa. Aw man yuhaddisu, ko wani zai ce haddasana haddasana haddasana, qala qala rasulullah an Abi Hurairah qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha wa anna rasulullah wa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Haka duk wanda zai ce mun annabi ya ce, to sai saurara in ji mai annabi zai ce. Ina sauraron da abin da annabi zai ce. Wannan shine tafiyar Shehu Ibrahim. Me annabi zai ce? Idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in alla yawmun fal masiru ba'idu. Idan annabi yana yin aiki, ni ma sai yi wannan aikin, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ce annabi za mu bi. Saboda haka maulidi a istilahi muna ga wa duniya, kuma har yanzu shiru kake ji. Kai a duniya muke kullum. Me maulidi a istilahi? Ga ya mana manzon Allah, tattauna mana rayuwar manzon Allah. So ka ni karanta min tarihin manzon Allah, zan saurara sai in ji ka. Ba ruwana da maganar ra'ayinka, baki ne ko fari, in ka ce annabi yayin da ya tabbata ni na karu. Yau domin abin da yake da amfani, kar ka damu daga inda abin ya fito. Eh, almar'u min haythu yujadu la min haythu yuladu. Shi mutum ta inda ka same shi ne, ba ta inda aka haifo shi. Duk inda ka samu mutum, ai san da mutane suke kuɗi ba sai wa manzon Allah wannan san.
Ba su annabi wannan san kuɗi da Allah ya ce wato zuyina lin nasu bi shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth ko irin su wati kuna al mal hubban jamman. San kuɗi na mutane yana nuna ma lallai ashe in mun amsa da awar mu masu manzan Allah ne, duk daga wanda za mu ji ya faɗi manzan Allah mu tsaya mu ji me ya faɗa, me ya faɗa a lamarin annabi, sai mu saurara mu ji. Amma ba zai yiwu mu fifita son kuɗi ba. Ma'ana yanzu idan ba ma kama suna masu larura saboda suturtawa, idan mai larura da ake kyankyamansa, wani mutum ne ake kyankyamansa, ba a san mu'amala da shi kwata-kwata, ba a san zauna da shi saboda yana da cuta, yana da wari, ya fara zagwanyewa saboda cuta. Amma wannan mutum sai zama ashe muluniya ne, kana cikin wuce ta wurinsa kana toshe hanci, sai ya san baka da komai na kuɗin duniya, sai ya ce wane ya kira sunanka, ya ce ga dukiya ta nan miliyan 100 zan mutum bari, miliyan 100 zan mutum bari, zo ka shiga ka ɗebi wannan miliyan 100 na baka kyauta. Ai ba za ka ce ba shi da lafiya ne ana kyamarsa ba, ɗaya ne kuɗin za ka yi ka bashi da cutarsa, ka saboda kai kana son kuɗi ne. To ashe ƙaunanmu da manzon Allah Tafi haka, tafi haka, tafi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda zai gaya mana manzan Allah mu tsaya kalmurula da muna ra'ayinsa ko ba mu ra'ayinsa. To taron maulidi a istilahi magana tattaunawa a lamarin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine abin da ake kira taron maulidi a istilahi. A zauna a gaya ma silsilar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa a tattauna a gaya ma hasken nan na annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda manzan Allah haske ne, asalin haske Allah, Allah shine asalin haske. Da Allahu nuru samawati wal ard, مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. الله نور السماوات. Wani zaka ji Allah kun ba wani magana haske sai kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Wato yanzu duk wani musulmi da ka inda ka ji musulmi ya ce ma za ni gurin Malam Nura, waye Malam Nura? Muhammadu Nur kenan. Ba hasken ba nur din ba na Allah yake magana ba, wato hasken manzon Allah kenan. Har sunan manzon Allah Muhammadu Nur. Kaga manzon Allah haske ne, sai ka ji an gaya maka ya biyo ta zan Annabi Adamu, ya biyo ta zan Annabi Shisu, ya biyo ta zan Annabi Idrisu, ya biyo ta zan Annabi Nuhu, ya biyo ta zan Annabi Hudu, ya biyo ta zan Annabi Ibrahim, ya biyo ta zan Annabi Ismail, har ya zuwa a zo Adnan, har tafiya ce tafiya ya zo har jikin Abdul Muttalib, ya zo har jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo cikin halitta ta tsawar fil adwar fi kulli aikalin wa ta badalin nasu karman muqaddasa ta tsawar fil adwar. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tadawuri, wato wa qad khalaqakum atwaran da Allah yake gaya mana mu kanmu. To shi annabi hasken sa ya biyo tadawuri, ya biyo wannan, ya biyo wannan, wanda Alqur'ani ya bayyana irin wannan tadawuri. Ba annabi ya yi intikali daga nan ya taho daga nan har zuwa jikin Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Tunkalu min salabin kenan ila rahimin idza mada alamun ba da dabaku hatta tawabaituka almuhaiminu min khindifa aliya atata tabu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul ar-rashad nakhtariqu. Wannan baitoci ne wanda Abbasu dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah a gabansa, har dai a zo maganar haihuwar manzon Allah. Makarantar maulidi kenan, darasin kenan, har a zo magana haihuwar annabi, zo magana a gaya ma magana sai da Amina, a gaya ma magana sai da Abdullah, a zo magana renon manzan Allah, wanda darasi ne cikakken darasi wanda zai ɗau awowi ana magana akan waɗanda suka reni manzan Allah. To Alqur'ani ma yana gaya ma a lamarin annabawa, ya tattauna a cikin Alqur'ani ce wasu kufin kitabi Ibrahim, wasu kufin kitabi Musa. Zaka ji a magana Annabi Musa, wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl, lokacin da aka haife shi Allah yana cewa wa kana li quti qusi, wato wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki Waja'iluhu min al-mursalin, sai an gaya ma maganar abin da aka haihuwar Annabi Musa a maganar renansa. Allah ya ce mun hana ya sha nono kowace mace, wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl, mun hana masa ya sha nono kowace. To haka zaka ji tunda an ambata ma wancan, shi za da aka tambaye Sheikh Ibrahim Yes, me za ku faɗa, wace aya ce za ta yi istinbadin maulidi ne? Domin shi addini fa abin da Allah iya yarda da shi, abin da manzon Allah iya yarda da shi, abin da yake a Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ko abin da yake da ijma'i ko aka yi istinbadin sa. Wace aya ce za a yi istinbadin ta a cikin maganar maulidi? Shehu Ibrahim ya ce ayar da za ta nuna ta babu istinbadin maulidi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka, muna baka dukkanin labaran manzanni. Wa inna Yunus la min al-mursalin, haka zaka ji Allah ya faɗa, ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum, kai haƙuri kamar yadda manzanni suka yi haƙuri. To annaba ake ba haƙuri, ya haƙuri kamar yadda annaba suka yi haƙuri. Shawli salami ya ce to tunda Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka, muna baka dukkanin labarai, labaran manzanni, irin labarin da za mu tabbatar da wato zuciyarka. Annabi mai haƙuri ne domin shine a halamun nasi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wani annabi aka yi masa abin da zai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadhrum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Amma shi maza Allah an masa irin wannan sai ce Allahumma hadi qaumi wa innahu la ya'lamun, saboda shi alamun nasu ne.
Sallallahu alaihi.
Amma duk da haka Allah ya ce ma nusabbitu bihi fu'adaka, irin abin da za mu tabbatar da zuciyarka da shi ya Rasulullah. To wannan aya ita ke nuna mana ashe idan za a karantawa manzan Allah tarihin annabawa tare da ya fi su matsayi, ya fi su daraja, ya fi su kadari, ya fi su haƙuri, ya fi su juriya, amma an ce an karanta masa tarihin magabata daga annabawa saboda ya haƙuri. Shehu Ibrahim ya ce mu ne da a haƙu mai haƙuri in an karanta mana mu ji tarihin manzan Allah, in an mana kaza mu yi haƙuri. Annabi ya yi haƙuri, ya yi kyauta, ya yi tawazu, ya yi kaza. To ita ce sigar makarantar maulidi. Wanda wannan istinbadin in ka tambayi masu musabaka su ma dai istinbadi ne tabbatar da ita. Musabaka Qur'ani ba istinbadi ne tabbatar da ita. Saboda me? Saboda a shajja a ƴaƴan al'umma musulmai su zama sun kiyaye Alqur'ani, sun kula da wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi. Amma a tarihin duniya suka nemo hadisin da aka yi musabaka ta mazaɓa, tun daga ward, tun daga local government, tun daga zone, tun daga ta jiha, tun daga ta ƙasa, tun daga musabaka duniya, babu hadisin, babu, babu, babu.
Gaske.
Amma mu ba inkari muke ba saboda a kare mu'jizar manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Sunan Alqur'ani mu'jizar manzan Allah, domin wannan idafar da aka yi mu'jizar manzan Allah aka yama Alqur'ani sunansa mu'jizar manzan Allah. Shi manzan Allah Annabi Muhammad ɗaya ne tal, fardun jauharun lan yuqassama, shi kaɗai ne. Idan ka rubuta Alqur'ani, sunan Alqur'ani mu'jizar manzan Allah. Shi Alqur'ani ina fata masu bibiya za su fahimci me nake nufi. Safiyo ni sunan Alqur'ani mu'jizar manzan Allah. Da Alqur'ani da manzan Allah wa ya fara zuwa? Manzan Allah ne fara zuwa. Kaga sunan Alqur'ani mu'jizar manzan Allah. Idan kawo mutum ya zo zai musulunta ko ya shekarar 100 yana kafirci, abin da ake so ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi Allah yake so a nan. Duk abin da kake ganin mai girma ne, kana budawa, kana kokoburewa, ka ɗauko wani abin da zaka ce shine gaba, to sai ka kawo Annabi Muhammadu Allah, sannan Allah zai karɓe ka. Don ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna alqur'ana kitabullah, wallahi in mutum ya mutu aka kafiri yake. Ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna albaita anna alka'abata baitullah, mutum kafiri yake. Annabi dai Muhammad shi zaka kara wa Allah.
Sallallahu alaihi.
Allah ya karɓe ka, sannan sai aka karɓi ragowar. Domin misalin abu, idan mutum ya zo zai musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ƙarfe 9 na safe, yana tashi ƙarfe 9:05 mota ta buge shi, sunan wannan mutum dan aljanna. Domin al-islamu yajibu ma qablahu. Wannan bai haddace ko aya ɗaya ba fa, amma dai an koya masa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kuma ka ga shi kenan, annabi shine mafi ahammu, ka tsaya tukuna, duk abin da zai biyo baya girmama shi annabi yake nuna ma wannan abu.
Shi Alqur'ani siffa ce ta Allah wadda take bayanin kadarin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'jizar manzan Allah ce Alqur'ani. Misali, akwai wani annabi Muhammadu ne banda annabi Muhammadu?
Babu.
Babu ko? To bayan Alqur'ani akwai wata mu'jizar ta manzan Allah bayan Alqur'ani?
Akwai su.
Akwai su. Akwai su. Dan mutane su fahimci wannan, domin wasu yawo ake da hankalinsu su hallaka su hallaka. Kaga yake tarabata sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Magana tsakiyar wata mu'jiza ce wacce Alqur'ani ya tabbatar da ita. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mu'jiza ce ta tabbata, Alqur'ani ne ya tabbatar da wannan mu'jiza ta Isra'i da Miraji. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى وأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. القرآن يتبتر da mi'raji da ganawa da Allah. To haka magana aqimis salata, sallah, azumi, zakka, da Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Amma ba bayan wannan akwai mu'jizar da ba a cikin Alqur'ani za a ganta ba, sai ka yi hadisi.
Na'am.
Sai maganar tsage, maganar kututturan dabino a cikin Alqur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljannati wan nas. Da mu malam Bahaushe shi ake cewa daga Bakara hannasi, to an tafi haka an tsallake Fatiha kenan. Shi dai Bahaushe shi ake cewa na karanta Alqur'ani daga Bakara hannasi, to ai baka yi tsallake, ka tsallake wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. To tun daga alhamdulillah zuwa min aljannati wan nasi babu inda za a ga maganar kututturan dabino, babu inda za a ga maganar tasbihin tsakuwa, babu inda za a ga yankakken damo ya magana, babu inda za a ga kamammiyar barewa ta yi magana, babu inda za a ga rakumi ya yi magana ya nemi ceton manzon Allah, babu inda za a ga zuwan bishiya. Kuma hadisai ne ingantattu waɗannan. Kaga kenan mu'jizozin manzon Allah suna da yawa. Muna so hankalin mutane ya kama, domin an jarrabi wasu da barin kadarin annabi sai a cuce su ta ƙarƙashin abin da yake an damfara imaninsu. Misali, muna ƙananan yara a nan jihar Kano, an yi wanda yake da Ƙur'ani ya halakar da mutane, da Ƙur'ani ya halakar da mutane. Shine mai tatsine ya halakar da mutane ne da Alƙur'ani, saboda suna ganin cewa ƙur'aniyun ne su, ba ruwansu da lamarin hadisan manzon Allah, suka halaka, suka halakar. Muna yara aka yi wannan. Kwanan nan da aka wani da ya zo da zafin kiyayya ta yadda daga Bakara shi ma har nasu bai ga yadda aka ci a so annabi ba.
To fa.
Saboda kawai an ja hankalin matasa, an hallaka su, an kai su tashar da ba za su dawo ba, an jefa su a ruwan hallaka. Ta abin yana da wahala, abin yana da mamaki, yana da zafi, amma ya fahimtar sa bai ga yadda aka ci a so annabi ba. Kuma suka kabbara, zalika mablaghuhu min al-ilmi. Shi ko Allah ta yi da manzan Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ta Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Duk duniya tana gabar za ta fada wuta, sai manzan Allah ya zo ya jawo mutane suka samu rahama, suka samu tsira. Bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa sharakat al arda bi ahmadi. Annabi ya jawo halitta ya tsamar da su.
Sallallahu alaihi.
To kaman zaka ce ya Rasulullahi, nawa za a bayar? Ka annabi da aiki kake, nawa za a bayar ya Rasulullahi? An karɓi naira 1000, an karɓi 100,000, an karɓi miliyan, an karɓi naira biliyan, an karɓi tiriliyan a wannan aikin na annabi? Nawa za a karɓa? Nawa za mu karɓa? Za annabi zai karɓa. Allah ya ce gaya musu qul ma as'alukum alayhi min ajri. Ka gaya musu bana neman ko sisin kwabo. Sai me? Illa al-mawaddata, sai soyayya a janabin manzon Allah. Sai da Fadima, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Sayyidina Muhsin, duk jinin gidansa annabi, wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'faran wa shabaha abahan nasi fakhru musannadu Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Irin su Abbasu wal wa Hamzata wal Abbasu azkuru Ja'far, irin wannan gida na sa annabi ka kaunace shi, ka biya annabi. Illa al mawadda, ma ma'ana al mawadda? Ba soyayya ba.
Soyayya ita ce muwadda. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Allah ce waja'ala bainakum mawaddatan.
Wa rahama.
A tsakanin mace da miji ana samun mawadda. Ma ma'ana I love you shine mawadda. I like you, I love you shine mawadda. Soyayya. To kaga sa aka yi kaso abinda annabi ya kawo maka biyan da za ka yi kaso ƴaƴan annabi da jikokin annabi. To dan Allah kai da aka ce kaso jikokin annabi sai ka yi magana sai an gaya ma inda ai saboda annabin aka ce kaso su.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abinda manzon Allah ya zo da shi kenan soyayya. Saboda kada a fake da wasu abubuwa na girgiza hankali. Duk yadda za ka je wa Allah ka je masa da manzon Allah. Alƙur'ani idan ka haddace shi ka bi shi kai komai to sai annabi ya yi ma sayinin za a karɓe ka. Amma in annabi ma sayinin ba wallahi ba abin da zai amfane ka. Alƙur'ani ya halaka ka zai sai ka sallama ta cikin koyarwar annabi ake so ka bi alƙur'ani. Saboda haka maulidi abin da yake nuna mana kenan a tattauna akan tarihin manzo Allah. A gaya maka annabi mai haƙuri ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine istinbadin maulidi wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Kuma waɗanda suke kariya ko muke kariya da wannan babbar mu'jiza ta manzon Allah, ita ma musabaka a ƙarƙashin istinbadi za a kawo ta. Kuma mu ba ma inkarin ta saboda kulawa ce da wannan babbar mu'jiza ta annabi. Domin in aka tambaye kai musulmi a cikin mu'jizozin manzon Allah wacce ce number one? Number one alqur'ani shine mu'jizar manzon Allah wadda ta gagaru mutane da aljanu. Allah ya kalubalanci larabawa da fasaharsu da sadakarsu da mantikinsu da badi'unsu da badi'insu, komai nasu na ya cika, ya ji gishiri da magi da manja da komai. Allah ya ce wa kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin misli wa du shuhada'akum min dunillahi kuntum sadiqin. In kun yi sauka sai ka sai ta fa in lam tafa'alu, idan a yanzu ku iya ba walan impossible ne ba zai yi ba za ku ba. Walan tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa lil kafirin. To mu'jizar manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaya ma annabi ya gagara. Dan mu'jiza daga ijazi ne, sun kasa kawo irin alqur'ani, sun kasa kawo irin sura, sun kasa kawo kowace iriyar kalma. Allah ya ce to ba za ku iya ba. To cikin alqur'anin ake yi, shi alqur'ani yana bayyana manzon Allah ne. To duk wanda yake jira ya ji meye maulidi, maulidi wata kasuwa ce, wata makaranta ce, wani dandali ne, wata haɗuwa ce, wata harka ce ta bayyana lamarin annabi Muhammad. Kada ka ƙara ko kai a masallaci, ko kai a gida, ko kai a gona, ko kai a ko'ina. Annabin da ya zo ya ce ma waju ilalliyal ardu masjidan wa tahura. To wannan shine islahin maulidi. A gaya ma magana haihuwarsa, rainansa, a gaya ma sai an gaya ma har garin da aka je aka raini manzon Allah. Bani Sa'ad kenan. Ita Halimatu Sadiya ma mutanen Bani Bakar su suka raini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an gaya ma wannan a gurin maulidi. Ka ji sunan Halimatu Sadiya kullum muna maimaitawa, amma matayen da suka zo suka ce ba za su ɗau manzon Allah ba saboda maraya ne, ba ruwanmu da sanin sunayensu. Shi ne Imam al-Busi yana cewa wa badan fi radaihi mu'jizatun laysa fiha anil uyun khafa'u idza abarhu li bihi murdi'atun qulna ma fil yatima annaka na'u wa atadhu min ali sa'ad fatatun kada abad hali faqri harubahu. Kaga kawai kada abad hali faqri ba wato wa abarhu li bihi murdi'atun, murdi'atun kawai kasu munakkarai wasu masu shayarwa sun ki karɓar manzon Allah. Da Allah waye zai damu sai ya ji sunan su? Ina ruwanmu da su? Ai ba ruwan muri da gada. Mu yanzu kawai da muka damu mu sani ita ce sai da Halimatu Sadiya, ita ce na wanzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sakar huribana ha wa sakar hawa bani albanu wannan shahu ta shayar da maza Allah nona ta ita kuma dabbobin da suka bubbugo ta zama mai arziki har ta ji tsoron mata rabu da manzo Allah bayan ta yaye shi aka kara mata wasu shekaru. Sai mu ji magana Halimatu Sadiya, sai mu ji su har ma sunan mijinta sai mun ji asira sunansa Abu Kabasha, har sai mun ji maganar raƙumarta ta cike da nono, sai mun ji maganar jakarta. Duk wannan a gurin magana maulidi yake ma magana. Daga nan mu ji an dawo da manzon Allah a kama ta wurin sai yana shekara 4. Yaya aka yi yana shekara 4? Da aka yana shekara 4 su dawo da shi, aka gaya ma sai da Amina ta karɓi manzon Allah ta kula da shi har shekara 6 ta yi wafati. A ji Abdul Muttalib ya karɓa, ya yi wafati, manzon Allah yana da shekara 8. A ji Abi Talib ya karɓa, a ji magana tafiyar hijira Abi Talib da manzon Allah. Wannan fa kowace nukuda ɗaya karatu ne ila fahimi ka kawai.
Yau gwargwadon kuɗin da gwargwadon shagalinka. Kowace nukuda a nan karatu ne mai zurfi. Magana yana ɗan shekara 9 a je fatauci da shi har Rahibul Bahira ya ganshe shi a dawo da shi, saboda ya karanta ya fahimci cewa manzo Allah zai wuce ta wannan shekara. Sai ka ji wannan a cikin tarihin manzo Allah. Daga nan in ya dawo ko yana ɗan shekara 12 ya kiwon tumakai, sai an kawo maka hadisai ingantattu su gaya maka annabi ya kiwon tumaki. To yanzu ba manzo Allah ba dan ka karanta tarihin wani dan ya kiwon tumakai ko bai ne, amma na annabi sai an gaya maka. Kuma ya ce ai kowane annabi yana kiwon tumaki saboda ya zamana an ba shi tirenin da wasu wato halittu masu rauni, saboda zai yi tirenin ɗin mutane. A gaya ma kiwon tumakin manzo Allah, daga nan a gaya ma gaskiyarsa da ya taso har ma dai ya shura da sunansa Muhammadu Amin, sai gashi ya shiga fatauci kuma da kuɗin sai da Khadija nan, sai da Khadija na wanda daman ta yi mafarkai tewa akan lamarin manzo Allah. Sai gashi an ji an yi ciniki mai yawa. Wannan fa cap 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 muke ɗauka, saboda mun ce duk lokacin da mai jawabi ya zo a dakatar da mu. Ta suka yi ɗiba ɗebi da kanka suka yi mun. Yawwa sun ce in ɗiba da kaina, shi sa nake yin cap cap haka. Saboda haka su nika kula su ja riga ta ko su taka mun birkin sun ga lokacin sa yayi. Saboda haka ka ji maganar wannan fatauci, a je a dawo a samu kuɗaɗe maƙudan dukiya. Sai da aka dije te farin cikin da ban taɓa yi ba. Ai Muhammadu Rasulullahi ne ya dawo daga fatauci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da shi da mai sara, ka ji yanda aka yi da shi da mai sara aka yi haka.
Na'am.
Ta turo ita kanta sai da aka dije ce tana son manzon Allah ya aure ta.
Sallallahu
Duk da tana shekara 40 alaga wata malam, amma shi manzon Allah yana shekara 25.
Na'am.
Ta ce neman alfarma take, bayan kwa bazawara ce muluniya a cikin Makka gaba ɗaya ana jin kuɗin sai da Khadija. Ga ta Quraishiya ta haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin silsila. Masu kuɗi wanda sai da Allah ya kira wani mutum mai kuɗi a Qur'ani, akwai wani mai kuɗi a Qur'ani amma kafiri ne.
Na'am.
Sai da Allah ya kira shi mai kuɗi.
Na'am.
Ka san ko Allah ya kira ka mai kuɗi, lalle kuɗin ka ya kai kuɗi. Allah ya kira ka mai kuɗi. Ana wala tudi kullu allafin mahin hammazin mashayibin amin manna'il khair mutadin asim utillin ba'da zalika zanim. Sai ce me? An kana za mali wani dan mugira mai kuɗi ne inji Allah. Saboda haka ya fito zaurcin sai da aka ta ce bai mata ba. Duk kuɗinsa ta ce ba ta son sa. Shi ma Amr bin Hisham Abu Jahal ya fito da dukiya da jin girman sarauta, yace yana son sai da Khadija a zaurci, tace bai mata ba, amma hakan nan ta danno ta turo yar aiki kan wacce tace a gaya manzon Allah in ya yarda, in yana so, in annabi yana so.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Dan da ka Allah baya wa manzon Allah dole. Ai bayan magana sai da Khadija ma gaba ɗayan matan duniya a zamanin manzon Allah, mace ya halatta ta zo gaban manzon Allah ta ce ya Rasulullahi na baka kai na kyauta. In ta bayar ba maganar sadaki, ba maganar wali, ba maganar wakili, ƙyale maganar goro, alewa, biskit, ƙyale maganar dabino, ƙyale maganar shedu. Shi ake shi ne kawai in ya ce ya karɓa aure ya ɗoro. Kuma in ya ce yana son mace shi manzon Allah, matar da take haliyatan anil mawani allazi tuharrimuha, in dai annabi na ce ya ce yana son mace, to ko tana so ko ba ta so Allah ya gama aikinsa. Annabi aka ba wannan wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka. Ba sanarci ne na annabi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khalisatan laka in dunil mu'minin. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai da Khadija aka ce nemi annabi in yana so ya aure ta, annabi yana da shekara 25, tana da shekara 40, kuma aka yi auren. Har Abi Talib lokacin da aka tafi hudubar gashi nan mai Nurul Yaqin wanda muke karanta da zo yana cewa mun gode wa Allah mu da Allah ya sanya iyayenmu da kakanninmu masu kiyaye harami ne. Wannan hudubar gurin daurin auren manzo Allah ce ne sai da Khadija nake faɗa da Hausa. Yace muna gode wa Allah da ya sanya mu ne Larabawa masu kiyaye harami, masu kulawa da alhazai da suke zuwa su aikin haji. Bayan haka hakika Muhammad dan Abdullahi ya zo neman abun karamcin ku, sunanta Khadija ta yar Khuwailidu. Shi dai Muhammadu da za a auna shi da duniya ya fi duniya da wanda yake cikin ta girma a gurin Allah, ko da dai ba shi da kuɗi da yawa. Ai mu dai mun san kuɗi wata dukiya ce mai iya tafiya, amma shi annabi Muhammadu nauyinsa ya fi kowace halitta girma. Ya zo neman abun karamcin ku Khadija. Aka yi wannan daurin auren. Aka daura auren manzo Allah da sai da Khadija, kuma duk ƴaƴansa da ƴaƴanta ne in banda Ibrahim al-Mu'azzam. To a cikin gurin Maulidi ya kama wannan nukuda, wannan nukuda ita ma doguwa ce. Aka yi wannan aure ya kasa mai kuɗi, mai kuɗi ai ba manta da shi ba. Sanasimuhu alal qurdura ma Allah ce shi. Annabi ya kasa mai kuɗi, Kuma ya kasa basaraki shi za su kai ta gaba da annabi ba su musulunta ba. Abu Jahal da ya kasan a yaƙin Badar aka yi shi. Abu Jahal aka yi masa kace-kace yana cikin jini da wahala. Abdullahi dan Mas'ud yana jikin manzon Allah zaune, da yake shi dan wada ne Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah ya ce ba ka fita gurin yaƙin ba ko kala kai yau kale ko yana cewa kale ko kala. Ya wala Allah wanda yake saurara bai san kala ba. Eh, yara ya cikin maraya kala a cikin amfanin gona an gama kaman gyada. Zo da haka abin da aka tafi ɗebo abin da an gama ɗiba a je a gwagwalo wani abin da yake shi ne gonar ya bari shi ne kala. Malala ya ce da Abdullahi dan Mas'ud ba ka je ba ko kala ka yau yana ya fito yana duba sai ga Abu Jahal cikin jini ya kusa mutuwa yana kar kar. Ya ce ka musulunta je ga annabi ce ka ga sai dai ka kashe ni. Shine maimuna wanda ya faɗa. Manzo Allah ya ce Fir'auna na ya fi Fir'auna Musa tsaurin kai. Shi Fir'auna Musa ƙaramin arne ne da ya ji ruwa ya ruwa ya la ilaha illallazi Ahmadu bi banu Isra'ila. Allah ya ce ƙarya kake al'ana wa kada sai ta min gabar bal yawma najika yawma li takuna liman khalafaka aya. Amma shi Abu Jahl ta yi a gaya manzo Allah wai shi har yanzu baya yi. To muku muna yi, a mu muna yi. To a gurin maulidin manzo Allah za mu ji magana auren sai da aka ka ji maganar dora alhajar al-aswad lokacin bayan an jaddada ginin Ka'aba. Haka zaka ji da a gurin maulidi duk wannan tabtab ake yi a karan kuma lawo. Saboda aka ji maganar wannan, ka ji maganar ruhin sa ya timbaza ya cika har ya ji ma baya son zaman cikin mutane, ya zaɓi gurin ibada. Wannan garu Hira kenan. To maganar annabta ta to kenan. Ya koma garu Hira yana yin halwa tun daga sati haka sati biyu ya karɓi guzuri a gurin sai da Khadija. Shi kenan kuma saura wata 6 ya cika 40 a dinga nuna masa yadda zai tarbiyyantar da al'umma a cikin wato yadda zai tarbiyyantar da mutane ana nuna masa a cikin mafarki. In ji sai da Aisha a cikin hadisin Imam Bukhari da mafarki aka fara nuna wa manzon Allah Daga nan kuma Jibril sai ya zo masa kaza inda zaka yi shi Ibrahim بغار هراء قد رأته رسالة من الله ما جاءه متعجفا.
sallallahu alaihi wasallam. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
بغار هراء قد أتته رسالة من الله ما جاءه متعجفا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
Wata wanda Shehu Islam yake gaya ma hadisan Imam Bukhari ke jawo ma.
Radiyallahu
Yace bigari hira'in agogon hira ne kad atatu risalatun risala ta zo manzon Allah. Ma'ana Jibril ne zo manzon Allah. In ki kama manzon Allah ne sai iqra fi'li amri ne shi alquran da fi'li amri ya fara. Yace da manzon Allah, ya ce da manzon Allah karatu. Manzon Allah yana ma'ana bi kadin me zan karanta? Dai fasara kenan ko kuma ni ba mai karatu ba ne. Ai mu a garin mu babu malamai wanda za su iya ganin takarda a da rubutu su karanta a lokacin da ake wannan magana mutum 17 ne kacal a cikin Makka duk girmanta duk tarihinta mutum 17 ne adadin furfuran annabi. A zan tambaye ka adadin furfuran annabi ka ce 17 ne ka ci. Ko me aka aje za a baka aka ce nawa ne furfuran manzan Allah a rayuwa in ka ce guda 17 ka ci. Annabi da ya koma Madina wata nawa ya kalli Baitul Maqdis ka ce 17. Sau nawa ake karanta suratul Fatiha da kitaba a cikin wuni da wuni sallolin wuni da kwana guda biyar sau 17. To lokacin da aka turo manzo Allah waɗanda za su iya ganin karatu da rubutu su gane rubutu ne wannan su mutum 17 ne a Makka. Saboda haka shi manzo Allah bai je gaban kowa ba. Allah ne malamin manzon Allah Annabi malamin ka Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah ga ta Allah. Annabi malamin ka Allah.
Gaske.
Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka yake ya raga ta Allah. Yawa eh wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Nabi ce ma ana bi qari. Ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Sallallahu alaihi
Aka fara maganar halittar dan adam.
Na'am.
Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Allah da ya halicci mutum daga alaƙu gudan jini saboda a kawo duniya da turawa makaryata sun ce ai mutum da guri ne ya zama gwaggon guri a daji ya miƙe ƙawahun gaba jelar ta tsinke ya da cikin mutane yake yi magana. Ƙarya suke yi. Mu alƙur'ani tun farko abin da yake khalaqal insana min alaq.
Na'am.
Annabi zai ƙara fassarawa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yusalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi zuwa da ƙarshe. Annabi ya bayyana mana wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka wannan ya bayyana mana. Sura farko ya tabara wannan magana. Daga nan makyarkyatar ɗari annabi ya ga Jibrilu, tare ko da cewar ba wai Jibrilu ya fi shi ƙarfin ruhi ba ne, shi kansa Jibrilu idan tafiya ta tafiya za a je inda in an yi tafiya Isra'i da Miraji, Jibrilu za a ce matso mai ce a'a, a ce ɗan matso, ya ce wallahi ya na haka ajiye ni, in na matso ƙonewa zai. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Saboda haka ya zo yana jin ɗari, yana gaya wa sai da Khadija zammiluni zammiluni. Wannan fa duk subject ɗin gurin maulidi ne kurum, subject ɗin da ake a gurin maulidi kenan. Zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni, ina jin ɗari, ina makyarkyata, zammiluni. Sai da Khadija ta ɗauki abin lullubinta ta tafi gurin ɗan uwan mahaifinta, sunansa Warakatu ɗan Naufal. Warakatu ɗan Naufal. Shi wannan Naufalu ɗin da ake faɗa, da Naufal da Mutallib da Naufal da Mutallib da Hashim, uwarsu ɗaya uwansu ɗaya. Hashim wanda ya haifi Abdul Muttalib. Saboda haka sai da Khadija ƴar uwan Naufal ce, saboda za su haɗa a silsila, wato a gurin Abdul Manaf suke haɗuwa tsakanin sai da Khadija da manzon Allah. Saboda haka tafi gurin ɗan uwan babanta ana kiransa Warqatu bin Nawfal, saboda ya san karatun Attaura da Injila, yake tambayar manzon Allah yaya kake ganin sa, ma'ana Jibrilu. Annabi ya siffanta ya ce zaka namusu Musa, shi ake kira namus wanda yake zuwa gurin Annabi Musa, wato malaika Jibrilu kenan. Amma shi malaika Jibrilu a matsayinsa ya ce wallahi bai samu aminci ba, bai san matsayinsa ba sai da ya fara gamuwa da manzon Allah. Nan ne Allah ya bashi girma, ya bashi title, ya ce muta'in amma amin. Jibrilu kenan. Saboda haka Warqatu bin Nawfal yake cewa da manzo Allah, ai da ina ma a ce ina da ƙarfi a lokacin da za a fidda kai, da na taimake ka. Manzo Allah ce yanzu a yanda nake dan farin jini a garin na hakora ta ra'ayi, ya ce ai babu wanda ya zo da gaskiya sai an masa adawa, illa udiya, sai an masa adawa. Haka nan sun yake, illa udiya, sai an masa adawa. Mabani ilmu yahuli ne, an ka koma gurin malam Siboyi, illa udiya. Daga nan kuma tun da ya ce al-muzammilu, to tsakanin Allah da manzon Allah ba sai Allah. Eh, tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah, ba nan baka ya kare lamarin tauhidi, Allah kuma ya kare shi. Sai kuma ya ayyuhal muzammil, kai mai cewa lalle ka ya ayyuhal muzammil قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. To haka Allah ya gaya masa muzammil, muzammilun, wato abun lullubewa. Daga nan an ja lokaci ba saukar da waye ba, sai kuma yana fitowa sai ga Jibril a saman gajimare, ya sake koma yana tatsiruni tatsiruni, ku kuɗin da ne kuma ba ma lullubewa ba, kuɗin da ne wake. Sai ya yi mudaththir kun fa'anzir. Yanzu na fi'ili amri ne ya zama mursali, ya tashi ya gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, wa rijza fajir wala tamnun tastakthir. Wannan ayoyin kadai sun isa kai majalisi a kansu, wato watanni.
Na'am.
Mudassir kun fa kuma yayi gargaɗin, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira wa bashshir al mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tudil kafirin wal munafiqina wa da'a lahum wa tawakkal ala Allah. Inzari kenan, yayi inzari, yace wa rabbaka fakabbir, ka girman ubangijinka, wato fakabbir rabbaka ne, an yi takadimin mafa'ulin ne. Eh, wasu ya baka fatahir, ka tsarkake da babanka, wa rujuza fajir, ka nesa da waɗanda abin da yake gumaka ne. Allah ya ce da manzo Allah wannan hukuncin kuma shi na annabi ne shi kadai. Wala tamnun tastaksir, annabi kakka yi biki, kakka yi ajo, annabi baya ajo, annabi baya ajo. Amma in ba manzo Allah ba, in mutum buƙatar bikinsa ta tashi, ka zuba masa kuɗi ka bashi dan ya dawo ma da shi ran da zaka yi naka ba laifi ba ne. Amma shi annabi aka hana wannan. Kuma yana nan cikin babun fiqh ma, da za a samu mutumin karkara ya samu ɗan uwansa a birni, ya ɗebi kajinsa da kaka yanka, ya kai masa zakaru kamar guda 10, ya kai wa wani muluniya ɗan uwansa a cikin gari.
Shikenan, ai yana jiran a saka masa fiye da haka ne yayi. A to kai ka ci kajin kuma mutum kuma ka hana shi komai. To har shari'a ta ce dan mutum ya ko kaza ɗaya ka kawai mutum ya cinye kaza, za ka ɗan kwana biyu a gidansa zai dawo. Ya ce to sauka lafiya. Ya hana ka komai, ɗan yarin da kake jira, ɗan sassa da kake jira, ɗan waye ka ga ya murti da kace to Alhaji biya ni kaza ta. Wallahi na a cikin karatun gudu ya biya ka kawai. To ba kira me zai ci gawayi. Ya biya ka, malaman fiqh sun san wannan karatun. Ya cinye ma zakara kuma ba shi muluniya ne, maimakon ya haɗa ka da wata 500,000 ka zo ka ɗan yi bukatunka, kuma ya shuru ya ce ka gaida su baba ta gangare, ka gaida su baba ta tudu. Ya ce to wai haka za a banni ne? Ai ko ba biya ni, wala sai ka biya ni zakara na. To ya halatta wannan, amma shi annabi ya ce wala ta mai tattaka sai kar ka yi kyauta dan ka yawaita ya rasulullahi. To haka dai man lamarin manzo Allah, na fice idan fa masu jawabi sun zo ba a matsayin da ni ba, kai ma da idan kai bacci ma kake kai tanamu na to da haka lamarin manzo Allah aka wato aka saukar da wannan sana, aka saukar da irin wa'anzir ashira ta kalakar bina, ka gargaɗi mutane danginka, domin duk abin da zaka yi baka kula da ɗan uwanka kuma to kuma ka faɗi. Yanzu duk wannan karatun da muke yadda ba mu tsallakowa nan wajejen, to kaga akwai fawul a cikin tafiya. Allah ma ya sa muna zuwa. Yawwa, mun san kyankyara ko mun san mun kyankarofi, mun san kagur, har ba matsala mun shiga, kuma ba mu samu matsala ba. Yawwa, saboda haka annabi kenan sallallahu alaihi wasallama ya tattaro jama'arsa, ƴan uwansa na cikin gida, wato Bani Abdulmanaf, Bani Abdulmutallib da Quraishawa da sauransu. Yace kun taba jarraba ni da abin da yake ba gaskiya ba? Suka ce wallahi ba mu taba jarraba ka da abin da yake ba gaskiya ba. Sai ya ce to ku shaida ni dan aike ne daga Allah, ni mai gargaɗi ne daga Allah, ku ji tsoron Allah. Mutane daga cikin yan uwan manzo Allah suka faɗi maganganu masu daɗi, masu laushi, amma mutum ɗaya shine Abu Lahab, shine yake cewa ali haza jama'atana. Yanzu da man ba abin da ka tara mu sai dan wannan ali haza jama'atana, sai ya faɗi mummunan magana. Shi ko Allah da an taɓa annabi shikenan Allah ya shigo magana. Shi fa annabi tsakaninsa da Allah duk kusancin bawa da Allah in zai gani gani a janabin annabi, yanzu nan zaka ji Allah yana cewa wazarni wal mukazzibina ulil na'amati wa mahilhum kalila inna ladaina an kalan wajhima wa ta'aman za gusatin wa azaban alima. Allah ya ce tabbat ya da Abi Lahab. Allah ya fata fata da shi a cikin surata Abi Lahab. Tunda sunansa Abu Lahab, to bara ya masa tasji'in Qur'anin da hab hab din. Tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba ma gana no malo ma kasab sai sala naran zata lahab. Tunda Abu Lahab ne to zai shiga naran zata lahab. Tunda shi Abu Lahab Lahab to zai shiga naran zata lahab. A tafi a haka. Kuma har wannan mata ta su Ummu Jamil har ita za ta shiga wuta. Saboda me? Saboda ya gaya manzan Allah magana. Shi kuma manzan Allah duk wanda ya shiga Allah ba cikin gidan annabi yake shiga, ma'ana a nasoshi. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa'i taqituna fala takhda'na bil qawli fa yadma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Haka zaka ji Allah yana gaya matan manzon Allah, wa in tazahara alai fa inna Allah wa mawlahu Jibril wa salul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir asa rabbuhu in kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'iatin. Kaji ba Allah ya shiga cikin gidan kuma kaga je kuma sace wallahi alquran kuma sace ko abu karawa. To zaka ji Allah ya shiga nan saboda wato ba a taba manzon Allah a gama lafiya. Shi yasa a cikin hukuncin mutum ya sura da a janabin annabi ba a jiran ya tuba, ba a jiran ya tuba. Janabi ne mai hadari ko mai alhairi. Shi yasa karatu a lamarin annabi wajibi ne. Makarantar maulidi a yanzu ko ba kwa maulidi, waɗanda ba kwa maulidi ko tsaya dai ku sake tunani, a dai sake tunani. Ka san ana ba mutum dama a ce je kada ka sake tunani ka dawo, ka je ka sake tunani ka dawo. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yan uwa, bari mu shiga cikin ɗabi'un manzon Allah. A ɗan yi tsallake ko annabi mai haƙuri ne. Lokacin da mutanen Makka duk suka yi abin da za su Sun kore shi ya fita a hijira, ya buya a cikin kogo na Garu Saur, ya je Madina, ya dawo zai shigo wato shekarar wato wannan Hudaybiya, suka ce a'a. Haka dai annabi ya takuri ƙarshen alewa dai ƙasa, ƙarshen mutanen Makka sai da Allah ya mallaka manzon Allah Makka da hantsi. Wa almana ulmahi tawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatahi wa qata buhai. Da hantsi ba wani annabi da ya ci Makka da yaƙi, ba wani mutum da ya taɓa cin Makka da yaƙi sai manzon Allah. A hantsi aka kama waɗannan kitatuman kafirai duk gasu sun yi tsuru-tsuru, tunda sun cutar da shi, sun cutar da sahabbai, sun kashe wasu sahabbansa. To ya za a yi yanzu? Yanzu sun zo hannu, gasa a hannu, me suke tsammanin annabi zai musu? Manzon Allah dube su ce, ma zanantum anni fa'ilun bikum, yanzu kun zo hannu, me kuke tsammanin zan muku yau? Me kuke tunanin zan muku? Suka ce alqurba alqurba ya rasulullah, anta karim Ibnu karim, kai babba ne dan babba, la tajzi sayyi'ata bi sayyi'a, ba ka saka mummuna da mummuna. Annabi ya ce idza abu fa antum tulaqa, ko tafi an sake ku tulaqa, wato wanda aka kama shi ba shi da wani gata a ce an sakar, ta ba ta nan ba wace ya samu talaka yi. Idza abu wa antum tulaqa, ko tafi an sake ku, ababan saki ne ku. Rasulullahi kenan. Manzo Allah ne a cikin hakurinsa. Za a dawo daga yaƙi, za a zauna a gindin bishiyoyi, sahabbai su baro manzon Allah bishiya lib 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 lib. Shugaban kafiran ana kiransa Gaurasu, wasu sun ce sunansa Tukusur. Tukusur, eh, Tukusur. Wato la ilaha kai daga jin wannan aka san sai da sunan kafirci. Tukusur sunansa ko Gaurasu, duk wannan sira ta kawo wannan. Ya hangi manzon Allah a ƙarƙashin bishiya, ya zo ya sadab sadab ya ɗauki takobin manzan Allah. Tun da sahabbai kowanne su zan mutafarrika, kowa ya sami bishiyar da zai zauna. Ya zare takobin manzan Allah, ya ce to yanzu babu masu kare ka, waye mai kare ka? Ya gaya annabi wannan. Manzan Allah ya ce Allah, Allah ne zai kare ni. Take da usul ya shiga cikin makyarkyata, takobi ya faɗi daga hannunsa. Sai annabi ya ɗauki takobin, ya ce to kai kuma waye zai ce a ya haƙuri, a sai da haƙuri ai ba ka saka mummuna da mummuna. To manzan Allah kenan, fa alga wala tasriba qala saburu. Annabi ya ƙyale mutanen Makka, ya ƙyale wannan kafiri. To haka annabi yake da haƙuri. Me muke kamantawa cikin hakurin manzan Allah? Allah ya gadan mana da wannan haƙuri na manzan Allah. Kaga da yawa annabawa, musamman annabi Nuhu, kaji da tura ta kai bango ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyaran innaka in tazahum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu ne. Annabi yana zuwa kasuwa da kafa, annabi yana hawa jaki, annabi yana hawa doki, annabi yana hawa alfadari, annabi ya hau buraka. Ba wanda ya hau buraka ko sai annabawa. Shi annabi shine sallallahu alaihi wasallama da ya hau buraka, sahibul buraki. Allahumma salli ala rakibul buraq, eh, rakibul buraki kenan. Annabi yana yau ce fa ne kawo gida da kansa, yana cewa sayyidul qawmi khadimuhu. Manzo Allah ya ɗau mallakehu bis salami. Annabi yana fara sallama da duk wanda ya gama da shi. Annabi yana wanke kayansa ba wai dan sun yi datti ba. Annabi yana ɗinke takalmansa, yana taya mata aikin cikin gida sallallahu alaihi wasallama. Annabi in ya dawo daga yaƙi, yara suna zuwa su ne masa wato ya welcome, ya barka da zuwa, barka da zuwa. Yana ɗaukan su, yana ainihin girmama su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana tambayar sahabbansa ina wane, ina wane, ina wane. Shine waya tafaqadu ashabuhu wa yasalu amma gaba anhu. Yana tambayar ina su wane, ina su wane. Da halin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda zai ce da manzon Allah ya rasulullah, sai manzon Allah ya ce labbaika labbaika, ma'ana me kake faɗa? Annabi baya yanke mutane maganganun su. Annabi baya kiran mutane da sunan da ba sa so, baya kiran su da lakabin da ba sa so. Sai lakabin da kake so annabi zai kirawo ka. Annabi yana ba mutane aikin da kowa ya fi dacewa da shi. Annabi baya neman jin sirrukan mutane, ma'ana gulma annabi ya hana ta, kuma daman baya yi bai yi ba. Kada ya zama ka zauna ba aikin fari ba na baki, ka zauna ba can ba al a can ba, ka dinga ce Alhaji ai da zai fita da farar mota nan da ƙarfe 10 zai dawo, ko Alhaji yau bai dawo ba da kuma amaryar sai fita ta ce wai saka wanda ya saka wannan kaje ka minu su ne salamul mari kuma la yani. Annabi ya hana wannan. Annabi ya taimaki halittar Allah gaba ɗaya. Ya ce arrahimuna yarhamuhum arrahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum bis samai. Babban manufa dan adam masoyin annabi ya zama inda aka amfana da shi ba inda aka cutu da shi ba. Duk.
Ka zama wakilin manzan Allah. Idan jahilai sun ma jahilci, ka yi haƙuri. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. So da yawa wanda yake ya jahilci abu, da ƙarshen ya fahimta sai ya zama kuma masoyi. Duk kafiran nan da makiya ne na annabi, amma mutum ya zo annabi ya masa bajinta, ya masa kyauta, ya haƙuri, sai ya ce to da dai da duk duniya kai ne ba na so, amma yanzu duk duniya wanda yake ba san kama sai na yaƙe shi. Annabi ya ja mutane cikin shekara 23, ba wani ɗan adam farko ko ƙarshe da ya samu nasarar manzan Allah. Aikin da manzan Allah ya zo da shi tun da ya dawo a washe garin Isra'i da Mi'raji sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, tun da ya dawo ba a fasa fashi, ba a fasa azahar da la'asar da magariba da isha ba. Babu wanda ya kawo aiki ya ci nasara irin manzan Allah. Tun da annabi ya bayanin azumi, har yanzu ba a daina azumi ba. Haka zakka, haka duk abin da manzan Allah ya kawo, manzan Allah ya ci nasara. Dama Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Haka Allah ya gaya manzan Allah. To manzan Allah ya ci nasara. Allah ya zaɓa manzan Allah duk abin da ya danganci manzan Allah. Mu ɗin nan al'umman manzan Allah, Allah sai da ya zaɓe mai ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace mu biyayyen al'umma ne mu. Saboda haka Allah mun gode, walillahi shukrun bin nabiyyi muhattama wa fina rijalun sabiquna wa indana ila kadaba ta muhabbu kansa mu sama. Allah mun gode da kaman mu al'umman manzan Allah. To wannan kenan yan uwa, a kula da ƙaunar manzan Allah, a kula da ƙaunar ahlul bait rasulullah gaba ɗayan su, kuma a kula da ƙaunar sahabbai. Wannan sako ne na kusan ƙarshe. Yan maulidi muke kira su gane maulidi makarantar sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Abinda ake kira maulidi kenan. Amma manufanmu, matafiyar malamanmu su ne ahlus sunnati wal jama'ati al haqiqati, ƙaunar manzan Allah da dukkanin ahlul bait rasulullah da dukkanin saƙon annabi. Matasa muna da gaya musu, kar ka zo ka fake da maulidi mu ji iyaka faɗi ma kake yabo ita kaɗai zalla, ba za mu yarda da ra'ayin fahimtar ka ba. Ka kiyaye wannan. Soyayya ga 'ya'yan annabi da jikoki dole ne, kamar yadda muka faɗa, kul ma asalukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Amma wannan bata baka ƙofa ka ce iya sayyidina Husaini kake so, ko iya sayyida Fatima, ko iya sayyidina Aliyu ba. Annabi yana da 'ya'ya duka, 'ya'yan manzo Allah guda bakwai. Akwai sayyidina Qasim, akwai sayyidina Abdullah, akwai ainihin sayyidina wato Ibrahim al-Mu'azzam, akwai sayyida Zainab, akwai sayyida Ruqayya, sayyida Ummu Kulsum, akwai sayyida Fatima. Duka ka kaunace su. Sai da Fatima Allah ya bibita ta akan dukkanin mataye ma na duniya da na lahira kan wannan haka yake, ta kowace mace daraja da matsayinta. To amma wannan kakka makale iya nan, saboda a jefa ma kin sahabbai in ka makale a nan ba wani abu ne mai wahala ba. Muna gaya matashi wannan a gida ko a waje ko a nesa ko a kusa. Idan ka shagalta iyaka ahlul baiti kawai kake ƙauna, misali baka kulawa da kowa sai ya ahlul baiti, ka manta da sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, sayyidina Ali, sauran sahabban annabi. Dan da nan sai a jefa ma kiyayya sahabban, kai baka sani ba. Ayi hatara ya koya maulidi, ya ayi hatara ya kuma da ai sha'irai ku ya hatara, muna jin ku muna ganin ku. Sannan shi kansa maulidin ya zama na modernizing ɗinsa ake yi, ma'ana ba wai sabon damar irin wannan su ma tijani suke yi, ba wai sai an sa ganguna ba, kuma ba inkari muke akan gangunan ba. Amma in ya zama da za a zo ba a san me ake faɗa ba, a zauna a karanta mutane tarihin manzon Allah. Kai malami mai lacca, faɗa abin da yake, ko da za a bugo ma waya, abu da ka faɗa kaza a ina ka gani? Kai dai kana ji ina yi ma kwacin ɗin ayoyin Qur'ani, kaga ba sai na gaya ma yadda na gani ba. Kana jin na gaya ma hadisin Imam Bukhari ko baitoci na bayin Allah da dogaran su kitabu wa sunna. Amma ba daidai ba ne malami a ce hauka tafi zo ya dinga barababiya kuma ba shi da madogara. Wallahi a kiyaye wannan. Allah ya tsare bakin mu, Allah ya cika magabatan mu, Allah ya barkaci wannan nahiya ta mu, wannan gari na Munken Karofi. Mai kallon mu yanzu a duk inda kake, in ka ji an ce Munken Karofi, gari ne wanda asalin gari sana'a ce ta kafa shi. Karofin nan na rini ne. Wannan nahiya ta arewa da Kano, arewa da birnin Kano, guri ne da suka ginu akan noma da kiwo da saƙa da rini. Mu kan macin kurshe mu mun ga masaƙa a lokacin ta fara tafiya, kuma hanyar nan da ta fito daga Kano har zuwa wato Libya take, saboda da wayan ma ake wucewa da raƙuma nan ake tafiya da su kara. Saboda haka Allah ya dawo mana da arzukan mu, Noma da kiwo da saƙa da dukkan abin da ya zama an samu ci gaban rayuwa na duniya da lahira, Allah ya azurta mu da shi. Waɗanda suke waɗannan gayyata ta mu, muna neman afuwa. Wani lokaci kun gayyace mu, ranar da kun gayyace mu sai mu samu maulidan da babu yadda za a yi mu zo. To kansu sai ku haƙuri. In kuka gama a wani ba wai fifita wani muka yi akan wani ba, a'a, shi ma yau ɗin fejin ya samu, Allah ya sa ba kowa a kai. Saboda haka muka ce za mu zo. Saboda haka ce ai ni na gayyace ka baka zo ba, a'a, da kai da shi duk ɗaya ne. Yau an mun samu dama, mun samu faraga, tunda gobe yanzu ba ma makanan gaba ɗaya. To haka al'amura suke, Allah ne mai ta mana. Malam Isa, Allah ya saka masa alhaji da sauran mataimaka. Shi wannan matashi wanda dama a gidan Alhaji Ado yake gaya ma akwai maulidin, yake gaya Malam Abdullahi Nasara, yace ƙwarai da gaske. Na ce to za a shigo insha Allah. Duk wanda ya zo nan Allah ne da shi gida lafiya. Akwai sayyidin mu sayyidi Sheikh Malam Naziru da ga Sheikh Malam Ino Madabo, yana nan ne ko sun tafi? To alhamdulillah dai Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya maimaita mana. Zan takaita a nan ba wai dan cewar wato iyaka lamarin annabi ba ma abin da muka yi a lamarin ai. Mun samu awa guda har da minti 5 ƙwarai da gaske zuwa da minti 6. Mai kallon mu a duk inda kake, in kana neman ƙarin bayani ko tambaya ko shawara, ko ka ba mu shawara ko mu baka, ko kuma kai sallama don ka tura ma miliyoyi na karatuttuka, ka iya taba ma kan lambar waya 07036232721. Naka Amina Abubakar mai diwani, Tudun Wada Bompai, karamar hukumar Nasarawa da ke cikin birnin Kano. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.